Yaro, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da Allah minti ɗaya, yana da tambaya da kai. Shekarar jiya, ko in ce kwanan baya, mutane na ji suna ta ƙofa baki akan maganar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗi. Shi yasa nika buƙatar sharhi. Shin kalmar nan da ya faɗi ta babu wanda ya bashi mulki, Allah ya bashi mulki, yaya abin yake?
To, duk wanda ka ji ya wani gunguni akan cewa wai don mai girma gwamna ya ce Allah ba shi mulki, to jahili na. Saboda Allah ya ce shi adda mulki, kuma shi ka ba sai ga wanda ya ga dama. Don haka ga Allah shi ya ba ƙaura mulki don shi adda ake ne. Don haka duk wanda bai fahimci cewa Allah ka ba da mulki ba, jahili na.
Na gane. To, ina da magana guda, ban kare ba. Ah, na ji labarin cewa shekaran jiya an ƙaddamar da kai a matsayin PRO na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu a matakin AP Party OPC. Wani ci gaba kake da muradin kawowa?
Insha Allahu, duk da akwai ci gaba mai yawa ga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, don ɗauke take kuma wuri guda kai haɗe suke, amma insha Allahu ta namu fanni da tamu basira da ilimin da Allah ya ba mu, za mu yi ƙoƙarin jawo ire-iren ku, 'yan comedy, 'yan social media, 'yan kowa, za mu jawo su a yi tahiya tare. Sannan da magana fatin da aka magana na jam'iyyar APC Gwandu Local Government bai buƙatar ma sai an tallata mutane shi, saboda ayyukan alheri na mai girma gwamna sun tallata mana shi.
Kwarai da gaske. Ina ban kare ba. Saura guda. A chairman na party APC, me zaka ce akan shi?
Sabon ciyaman da an ka yi, Faruku Abdullahi Gwandu, dukkanin wanda aka ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, ko APGA haka ko PDP haka, ko wace irin jam'iyya hake, cikin farin ciki yake, saboda mutum na wanda tun kayan shi kai ga matsayi mutumin mutane na, mutum na mai tausayi, mai taimakon al'umma. Sannan duk lalura ta duniya an ka bi ɗaya gare ta sai ya shiga cikin ta bakin gwargwadon iko. Sannan yau in ka fahimci halin da ake ciki gaba ɗaya, yau duk wani fati da ka sanya adawa suna annan na zuwa suna mu baya, suna taya shi murna bisa ga wagga nasarar da ya samu. Shi yasa ka ganin yau babu batun magana APC ko PDP ko wani APGA ga abin da shi haka hukumar ta Gwandu. Sabon ciyaman ya riga ya kele yaran da shi kan jiya zuwa yau an gama wannan aiki, sai dai wani sabon in ya taho.
Masha Allah, muna godiya. To, ina da wata. Ah, ya zaka ce game da tsakiyar titin da aka yi?
Titin da aka yi fiye da shekara wa shekaru, tsakanin da Allah dukkanin wanda aka karamar hukumar mulki ta Gwandu bai da abin da ka damu da wanda ya ci wannan titin da tsakiyar garin Gwandu. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna ya yi alƙawari, ya cika alƙawarin da ya yi. Yau in ka kula, an biya mutane kuɗin su, banci an biya mutane kuɗin su, ana nan an kawo kayayyakin aiki, kuma an fara aikin titi da ƙarfin Allah, kuma za a kammala shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tare da aiki mai inganci. Bisa ga wannan, muna godiya ga stakeholders na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, musamman shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, bisa ga gudunmuwa da ƙoƙari da hubbasa da sun kai na ganin cewa aikin ga an ci nasara gare shi.
Honorable Ahmad Atiku Mandiya Kalca kenan.
Lalle uwansu ya ƙoƙari, dukkan kuma wanda ba da gudunmawa don ganin titin ya tabbata, muna addu'a Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Amin, amin, honorable. Mun gode sosai.
Sannan muna godiya ga mai girma gwamna a madadin ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu.
Ta mun gode sosai. Na baka laya.
Ba mu san kowa ba Kebbi sai Kauran Gwandu. Birnin mu da ƙauyukan mu sai Nasiru Ƙaura. Ko za a kashe mu Kebbi sai Kauran Gwandu. Mun gamsu da ayyukanka don kai mana gyara.